Taron, wanda ya gudana a dandalin baje koli da ke kan titin bypass a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya dai samu halartar dubun dubatar al'ummar Fulani da Hausawa, maza da mata, daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan har ma da wajenta, ciki har da gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad da wasu manyan muƙarraban gwamnati da dukkaninsu suka yi shiga irin ta Fulani. Baya ga ƙoƙarin nuna wa duniya cewar zaman lafiya ya dawo ya kuma samu gindin zama a jihar Zamfara, bikin yana kuma da manufar baje kolin kyawun al'adun Fulani da na Hausawa da kuma nuna irin yadda kyakkyawar dangantaka da zamantakewa ta tare ta dawo tsakaninsu, abin da aka rasa tsawon shekaru.
Maka kuka mu dukanmu, wakilcin mu da kake mana.
Wasu daga cikin mahalarta taron dai sun zanta da manema labaran NTA.
E darjaku muɗum haa leydi Zamfara.
Murna da farin ciki akan wannan lamari da ya shiga. Matawalle, Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa. Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Lugga, ƙauyen ga Lugga. To alhamdulillahi, wannan abu ya muna daɗi, ya muna kyau. Don wagga rana ce ta zuri'a mu su hito su nuna farin cikin su akan an samu sulhu tsakanin Kaɗawa da mu Fulani.
Wanga taron da ka ga ana yi, filan ne shi Matawalle gwamnan mu, kamar inda Sardauna ke yi. Tsari ne duk na Sardauna ne.
Mahalarta taron, waɗanda ke cike da ɗoki da farin ciki na ganin abun da suka ce sun kwashe tsawon shekaru ba su gani a jihar nan ba, sun yi kira ga waɗanda suka bar jihar saboda matsalar tsaro da su hanzarta su dawo gida.
Gaskiya mun yi farin ciki da wannan rana da Allah ya gwada muna, saboda wallahi alhamdulillah mun daɗe muna juyayen wannan ranar, sai yanzu Allah ya kawo muna ita.
Allah ya saka mu wannan gwamna da alheri. Wannan sulhu da ya yi, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya miƙe shi.
Yau da ka so ka ga zuciyata, wallahi sai in ce alhamdulillah. Mi yetti Allah, mi yetti annabiijo Allah. Hande mi yi'i bandiraawo amin.
Min getti Joomiraawo no Allah suɓani men o laamiiɗo, hokki men mo, o noddi men, min daro, min jaajirto gaɗa makko.
Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jiha kan sha'anin tsaro, Alhaji Abubakar Dauran, wanda ya bayyana taron a matsayin babban tasirin nasarar shirin wanzar da zaman lafiya na gwamnatin jiha, ya ce gwamnatin jihar ba za ta gajiya ba ga ƙoƙarin ganin wannan nasara ta ci gaba da tabbata.
To alhamdulillah, wannan rana ta nuna cewa lalle al'ummar jihar Zamfara da mu da Fulani mun zama abu guda. Dama ko wanda ya sani ya san jihar Zamfara abu ɗaya ne Fulani muke da su, illa dai an samu rabuwar kawuna saboda wani shaidanci da ya zo, wanda ka Allah ya sake dawo mana da wannan abubuwa da suka faru.
An dai tsara gudanar da irin wannan taro a kowace helikwatar ƙaramar hukuma da ke faɗin wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.